Allah yana akan wani abu ba wanda ba ko bagire guda ba a samu, ko nassi guda ba a samu wani Qur'ani ko na hadisi cewa Allah ya daidaito bisa ga wani abu wanda ba al'arshi. Amma nassosi da suka zo Allah ya daidaita akan al'arshi ba su. Akwai na ayoyin Qur'ani, akwai na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ya nuna ingancin zancen ahlus sunna wal jama'a, abinda suke akai ne cewa Allah yana saman al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, daidaituwa ta hakika ne, ba mujazi ba, ta haƙiƙa ne Allah ya daidaito akan al'arshi. Aqida ahlus sunna wal jama'a kenan. Wanda duk bai bisa ga wannan aqida bai bisa ga aqida ahlus sunna wal jama'a. An samu wasu ɓangare halakakku sun kai taharifi, suka karkatar da ma'anar waɗannan nassosi, sun kai ilhadi, sun yi abin da aka ce ma taharifi kuma sun yi ilhadi. Sai suka ce Allah ya mamaye al'arshi, maimakon ya daidaito akan Allah suka ce ya mamaye al'arshi. Abinda suka riya waɗannan nassosi waɗanda suka bayanin istiwa illahi ala arshihi, wai ba su nuna komi in ba mamayewa ba. Abinda suke nuna kenan. Shi yasa in kaga mallamin al'ada, mallamin bid'a wanda bai da aqida, in ya zo karanta maka aqidar da mai risala ya rubuta, aqida ce tsirara wadda aqida ce ta ahlus sunna, saboda mai risala yana cikin salaf, yana cikin ahlus sunna wal jama'a. In sun ka zo ga wannan aqida sai su ce alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Alal arshi stawa, sai su ce maka ya rinjaye al'arshi. Haka suka yi fassarawa. Ba su cewa ya daidaito akan al'arshi. Alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Amma abinda za su ce ya tattara mulki gaba ɗaya kuma ya ainihin rinjayi al'arshi. Istawa sai su fassara da cewa ya rinjaya, kamar yadda ya ainihin Yahudawa waɗanda Jahamiyya sun ka ɗauki aƙidarsu suke cewa ya mamaye, ma'ana istaula, ya mamaye. Wannan suna yin shi kaziban wa zuran wa buhutana, ƙiran ƙarya, ƙiran ƙarya yanki faɗi shi na suke yi. Sai sun ka ƙara wata lamu don koyi da ubanninsu. Waɗanne ne ubanninsu? Yahudu. Su a ubannin Jahamiyya, saboda asalin aƙidar daga Yahudu ta hito. Aƙidar Jahamiyya ta hito ne daga Yahudawa. Musun kasancewa Allah sama al'arshi aƙida ce ta Yahudawa. Bisa gare ta Fir'auna yake da duk waɗanda suka biyo baya gare shi, suna bisa ga aƙidar cewa Allah bai daidaito akan al'arshi ba. To don koyi da ubanninsu Yahudawa, waɗanda su ko ubanninsu Yahudawa me suka yi? Su ko nunun sun ka ƙara cikin maganar Allah lokacin da an ka ce musu udkhulul baba sujjadan wa qulu hitta, me ya faru gare su? Sai sun ka shiga suna jan gindinsu, suna tahiya da duwawunsu ga ƙasa.
Suna ja kamar gurgu wanda bai iya abin nan taya, wanda kai hata da zaune da jan gindi. Suna jan gindinsu, suna jan duwawunsu ga ƙasa. Kaga waɗanda aka ce wadkhulul baba sujjada, kaga nan sai sun ka ƙetare wuri, sun ka shiga suna jan duwawunsu ƙasa. Yashafuna ala ustahihim. Kuma ga magana sai suka ce hindatun fi sha'ira. Maimakon Allah ya ce musu wa qulu hitta, ku ce Allah gafara zunubai muka bida, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Shi ya ma'ana wa qulu hitta. Sai suka ce hindatun fi sha'ira, fi sha'ira. Allah ƙwaya alkama, ƙwaya a cikin sha'ir, ƙwaya alkama, wato ma'ana wato alkama su ta yi kyau, sha'ir ɗinsu ya yi kyau. Hiddatun hindatun fi sha'ira, hindatun fi sha'ira. Maimakon su ce hitta, Allah muna neman gafara. Kaga aikin Yahudawa sun kai, su kuma ‘yan Jahamiya da ‘yan Ash'ariya da Mu'tazila da ire-irensu da masu aƙida irin tasu. Kun san mallaman Sakkwato duk cewa suka yi su ‘yan Ash'ariya ne, duk mutanen banza na do. A to ka ce ba Ash'ari kake, ai ka zama mutumin banza kenan. Ba ka bisa ga Qur'ani, ba ka bisa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqidar ka daidai daban da Qur'ani, aqidar ka daban da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fil fiqh maliki wa fil aqd ash'ari. Wai ga fiqh ni ba maliki ne, amma ga aqida ni ba ash'ari ne. Kaga bai yadda da zama ba maliki ba ga aqida, tunda aqidan maliki aqidar sunna, aqidar salaf. Don haka bai yadda da aqidar Imam Maliki ba, tunda Imam Maliki yana cewa wato Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Abinda yake da Imam Maliki kenan. Imam Maliki cewa yake Allah yana sama, amma ilimin Allah yana ko'ina. Duk inda aka ce Allah na ko'ina, to da ilimin shi ne. Duk inda aka ce Allah yana tare da kowa, to da ilimin shi ne. Ma'iyya ama, amma ma'iyya khasa wannan tana nuna wani kulawa da wani taimako da ba da nasara, wannan waɗanda za a keɓe wasu mutane da wannan ma'iyya. Amma ma'iyya ama tana nuna ilimi da gani da komi, da ikon Allah, da gani ne da sani ne, duk yana tare da kowa, har da Fir'auna, har da Fir'auna Allah na tare da shi. Amma ma'iyya wace iri? Ma'iyya ama. Amma Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna Allah na tare da su ma'iyya khassa, wadda su Fir'auna da sauransu ba su samu ba, ta kulawa da su, da ba su nasara, da tsare su. Ana cewa ga waɗannan 'yan bid'a, kun san ansa da ya kamata a ba waɗannan 'yan bid'a? Sai a ce musu, to in kun ce mamayewa, Allah ya mamaye al'arshi, to mu ɗauki mamayewa. Sai mu ce to mamayewa yana tarayya tsakanin makhluki da khaliki. Tunda kun ce mamayewa ko, to talikai suna mamaye wasu aiko, suna mamayewa su rinjayi wasu, su ƙwace abin da ba nasu ba, ko nasu da an ka ƙwace su amshi abinsu. Ko sarakuna shugabannin ƙasa sai masu ƙarfi su mamaye wasu shugabannin ƙasa, wasu ƙasa sai da ba su da ƙarfi. Ko ka mamaye wani gida da ba naka ba, ko ka mamaye wata ƙasa da ba taka ba, ko ka mamaye wani abu da ba naka ba. Ko naka ne a da an rinjaye ka an amshe, yanzu ka mamaye ka amshe abinka. To kaga kenan idan suka ce istila'i mamayewa, to kenan abu ne mai tarayya tsakanin Allah da makhluki. Allah na istila'i, makhluki na istila'i. To kenan bisa ga wannan, sannan shi istila'i Mamayewa bai kasancewa sai ga wanda yake a da an rinjaye shi, sannan yaddo daga bayan rinjaya. Da an yi ƙarfi ne ga abin, amma sannan yanzu ya samu ƙarfi sai amshi abin shi. To ba a mamayewa ba tare da haka ba. Da duka ji an ce mamayewa, to abin nan da ba gare ka yake ba, da ƙarfi daga baya dawo gare ka. Daɗa ko naka ne an ka rinjaye ka, ko a'a na wani ne kai ka rinjaye shi yanzu. Ya dai nuna abin da ba mallaka kana ba, bai ƙarƙashin ka, amma a yanzu ya dawo ƙarƙashin ka. Ashe kaga kenan ana sufanta Allah da wannan. In an ce Allah ya mamaye al'arshi, to da ta wata, da hannun wa take? Allah adda al'arshi ɗin, wasu sun ka zo sun ka rinjaye Allah ta koma hannunsu, sannan daga baya shi Allah ya mamaye ya amshi abishi. Ko a'a al'arshin dama ba ta Allah ta ba, daga baya ne Allah ya mamaye ya amshe ta da ƙarfi, ya amfani da ƙarfin mulki. Kaga babu ko guda. Ba a dai cewa ba ta Allah ta ba, da ƙarfi ya amshi ba nashi ba. Kuma ba a cewa a da ta Allah ta, amma wasu sun amshe ta daga Allah, wani ya gwada ƙarfi ya amshe ga Allah, daga baya Allah ya gwada shi kuma ya samu nasara, Allah ya yi ƙarfi kuma daga baya amshe abishi. Kun ga duk babu waɗanga ko? To tun da babu waɗanga kenan ba ya halitta a jingina istila'i ga Allah, ba ya halitta a jingina mamayewa ga Allah. Allah ba ya mamaya, ba ya mamaya. Duk abin da aka Allah dama nashi ne, kuma yanzu nashi ne, kuma har abada nashi ne. Don haka al'arshi ta Allah ce tun azal, Allah shi adda ita, yanzu Allah shi adda ita, har abada Allah shi adda ita. Babu wanda ke amsar ta gare shi balle ya amshe ta ga hannu ne. Saboda haka Allah ba a kwatanta shi da mamayewa, istila'i, istila'i. To sannan in kun ce eh Allah ya mamaye din, to sai a tambaye ku a ce mamaya Allah irin mamaya talikaita, koko tana da bambanci da ta talikai? Shin yadda wasu masu ƙarfi suka mamaye wani abu da ba nasu ba, wata ƙasa da ba tasu ba, ko wata jiha, ko wani gari, ko wani gida, shin irin wannan ce Allah ya yi, ko ta Allah daban ce? Kaga abinda amsa, abinda amsar da za su bai, in sun ce eh mamayewa Allah da ta talikai duk guda da, wato shi ma Allah mamayewa al'arshi yayi kamar yadda talikai ka mamaye abinda ba nasu ba. Ko a'a Allah amsa al'arshi yayi da ƙarfi bayan wani ya amshe da. Kaga kun ce kenan mamayewa Allah irin mamayewa talikai ce. To sai a ce muku shabbahatum, kenan kun kamanta Allah da talikai, abinda kuka gudu kun koma ciki. Ba shi kuka gudu ba ga an ce ar-rahmanu alal arshi istawa, ko ce istiwa'i kenan ya zan daidai da talikai, tunda mutum na daidaita kan gado ne, na daidaita kan kujera tai. In an ce Allah ya istiwa'i akan al'arshi kenan an kwatanta shi da talikai ko? To ku ko in aka ce Allah ya mamaye, kuma kuka ce mamaye wannan ta Allah irin talikai ce, ta talikai ce, kenan kun kwatanta Allah da talikai kenan. Yadda talikai ka mamaye abu su amshe wanda an nasu da an karin jaye su, ko kuma su mamaye abin da ba nasu su amshe, hakan gane Allah ya mamaye al'arshi. Kenan kun kwatanta Allah da sarakuna azzalimai. Kun kwatanta Allah da sarakuna azzalimai. Ko kun kwatanta Allah da mai rauni, wani lokaci yayi rauni, wani lokaci yayi ƙarhi. Da yana da rauni an ka amshe mai al'arshi, daga baya yayi ƙarhi ya amshe abishi. Har yanzu dai kun kwatanta Allah da mai rauni kenan, tunda yana raunin da aka yi amsa abu garai. Wani lokaci in yayi ƙarfi kuma ya zaburo ya amshi abin shi.
To kun kwatanta Allah da talikai kenan, kuma talikai waɗanda azzalumai masu amsa abin da ba nasu ba. Ɗan gwagwarmaya, shi ma Allah kun mai da shi ɗan gwagwarmaya. Shi ma gwagwarmaya ya kai a amshe ya amshe, a mamaye abu ya komo ya mamaye abin shi, ko kuma ya mamaye abin da ba nashi ba. Sai a ce kun kamanta Allah kenan. To mahi yawa ba za su haɗi haka ba. In ka ce mamayewa Allah da mamayewa talikai a wurin ku duk gudata, mafi yawa ba za su yadda su ce duk gudata ba. Don in sun ce duk gudata, so sun kamanta Allah. To sai dai abin da za su ce a'a ba guda ba. Mamayewa Allah daban, mamayewa talikai daban. To nan kuma an samu ƙafarsu. Ba kun ce mamayewa Allah daban ba, kun yarda da Allah mamaye. Amma kun ce mamayewa Allah daban da ta talikai. To sun ba da ƙafa kenan. Sai a ce musu to missa ba ku barin shi istiwa'in Allah irin da istiwa'in da ba na talikai ba. Ku bar shi istiwa'in shi tunda dai Allah na mamayewa da ba irin ta talikai ba, mi ka hana yayi istiwa'i irin istiwa'in da ba na talikai ba kuma. In kun ka yadda da wannan, kun tabbatar da abin da nassi ya tabbatar, amma wancan magana istila'i na hankalinku ne, tunaninku ɗai ne, kuna ganin girmama Allah ne. To amma wanga in kun ka tabbatar da istiwa'in Allah akan al'arshi, istiwa'in da ba irin na talikai ba, kaga ba ku kamanta shi da talikai ba kenan. Sannan kun samu ƙarhin abin da za ku dogara gare shi shine nasosin Qur'ani da na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ku huta da kowa mana, sai ku dogara bisa ga abin da ya zo ga Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ku tsira daga tashbihi. Ƴan wa musulmi ahlus sunna wal jama'a, ku riƙi wannan tare da ku, ku riƙe wannan. Wanda ya ce bai yarda da istiwa'in Allah akan al'arshi ba don daidaita shi da talikai ne, to amma ya yarda da mamayewa Allah ga al'arshi. To mamayewar da Allah ya yi irin mamayewar talikai ta suka ce a'a, kenan Allah na zama da sifa wadda ba irin ta talikai ba, ko da sun tada suna da na talikai. Sai ku riƙi wannan, wannan wani irin babban makami ne. Ku riƙi wannan makamin ga kowace sifa daga cikin sifofin Allah. Wannan shi za ku tahi da shi ga kowace sifa daga cikin sifofin Allah. Ɗan bid'a dabirtacce rikitacce wanda bai yarda da Allah na da hannu ba. Don mi ranka ya daɗe misa baka yarda da Allah na da hannu ba? Don in an ce yana da hannu kenan yayi kama da ni ko ya kama da kai. Sai a ce to ka yarda da Allah na da ilimi? In ya cika ɗan banza ya ce a'a, ya ce Allah jahili na in ya cika ɗan banza. In ya ce ko Allah na da ilimi, sai a tambaye ka to ilimin Allah irin naka na kai Zaidu? Ilimin Allah muna tambaya irin naka ne ko irin naune? Sai ce a ilimin Allah ya bambanta da kowa. To haka hannun Allah ya bambanta na kowa. A ji jayayya. In dai Allah na zama da hannun da ba irin na kowa ba, ilimin da ba irin na kowa ba, da gani wanda ba irin na kowa ba, da ji irin wanda ba irin na kowa ba, da zati irin wanda ba zatin kowa ba, to ashe ko Allah na zama da hannun da ba irin ta kowa ba. Sai ka riƙi wannan ga kowace sifa. In an ce huska, baka yarda da Allah na da huska ba saboda mi? Don an kwatanta da talikai kenan. An ce yana da huska kenan kai ma kana da huska kenan Allah ya kama da kai. Sai ka riƙi wannan ka ce mishi to Allah na da ilimi, Allah na gani, Allah na ji, ya ce a'a. Kaga dole ya ce i, komi lalacewa shi. In dai lalacewa ba ta yi nisa ƙwarai ba, zai ce i. In bai zama cikin ɓangaren wasu ‘yan bid'a ba waɗanda suke kore sifohi daga cikin sunayen Allah. Su suna cewa sunayen Allah ba su da sifohi. Allah sami'un ne bila sam'in, alimun bila ilmin, basirun bila basarin.
Kun san akwai waɗanda ‘yan ta'addar da suka kai ga haka nan. To in dai ya ce maka Allah na gani, Allah na ji, Allah na da ilimi, tambayi shi irin naka ne? Ya ce a'a. Tunda ya yarda dai Allah na gani ko kuma ni ina gani kuma kai kana gani, ganin Allah irin namu na? Ya ce a'a. To haka huskar Allah take ba irin tamu ba, don haka in an ce Allah na huska ba a kwatanta shi da talikai ba. Ba a kwatanta shi da talikai ba. Haka kowace sifa za ka ɗauka, an ce Allah na da ƙafa, ɗan bid'a sai ya ga kamar ya cage, kuma sun za ta faɗo ƙafa, ya shi aka ce Allah na da ƙafa. Yana da ƙafa. Hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. La tazalu jahannama yulqa fiha wa taqulu hal min mazidin hatta yada'a rabbul izzati qadamahu alaiha aw rijlahu. Wuta jahannama ba ta gushewa, ana sawa, ana cewa tana cewa hal min mazidin, halin talati, wa taqulu hal min mazidin. Kin cika, ta ce akwai ƙari, a dai ƙaro in akwai ƙari. Ita abba ta cewa ya isa sai Allah ya aza ƙafa ta akan ta. Ya tabbata Allah na da ƙafa. Ko ɗan bid'a ya ƙi ko ya so, Allah yana da ƙafa. To, misa baka yadda da Allah na da ƙafa ba, kai je mage? Misa baka yadda ba? Dalilin ka aka so. Kace a'a, ai kenan in an ce Allah na da ƙafa, kenan ya zan mutum, an kwatanta shi da mutum, ko an kwatanta shi da akuya, su da ƙafa. Tace to kai takwali baka yadda da Allah na zama da ƙafar da ba irin ta talikai ba. Misa kai yadda da Allah na da ilimi ba irin na talikai ba? Allah na da rai ba irin na talikai ba. Allah na gani ba irin ganin talikai ba. Allah na ji ba irin jin su ba. Misa kai yadda da wannan? Wanda kai yadda da wannan haka za ka yadda da wannan. Kowace sifa daga cikin sifofin Allah, kamar irada da ƙudura da fuska da sauransu da ƙaba da ido da sabka. Hadisi ya inganta. Allah na sabkowa kowane dare har ya zo sama farko, wagga sama ta farko. Ya ce ina mai tuba in gafarta mai, ina mai roƙon gafara in gafarta mai, ina mai kullun dare. Ɗan bid'a wanda ya kai gaya ga bid'a, ya sha ruwan bid'a ya ƙoshi ɗibgage. To muna tambaya, mu abin da aka tambayan mu, sadda dare ka yin tsakiya ko akai sulusun dare nan Najeriya, lokacin nan China bai kai haka nan ba. America bai kai ba, ko Saudiya ba haka ba. Shin wani sulusun dare aka nuhi na Najeriya ko na Saudiya ko na China ko na ina? Sai ka ce to ɗan banza, wagga tambayar da kai babu wanda ya ta cikin magabata. Farkon abin da za ka ce mai, ina ka samu wagga tambayar? Wani magabaci ya yi ta? Don haka tambayar kama bid'a da sadda annabi ka faɗin haka, sahabban da sun ka hika albarka, sun ka hika ilimi, ba su tambaya ba, kuma sun san ƙasar duniya tana da yawa, amma ba su yi tambaya ba. Kai sai kai ɗan bid'a da Allah latacce. Saboda haka abu na farko ya kamata a yi maka gora ta kwan game da bid'ar da kai. Bid'ar da kai ta tambayar da kai wani sulusun dare na ina, shi ya kamata a kwaɗa maka gora tukuna, haka san inda kake. Ka san kafirce wuri. Komi dole a bi sunna annabi gare shi. Tambaya ma yanzu kai ka tabbatar da cewa irin tambayar da za ka yi ba ta saba mu sunna. Mun jiya Allah na da hannu kuma akwai yatsu. To ina tambaya, akwai akai fa? Wai irin wannan tambaya kai dan bid'a kai ka fara. Akai fa ga hannayen Allah, Allah bai faɗi akwai ba, bai faɗi babu ba. Don haka ba mu da amsa game da wannan, Allah shi ya sani. Kake ta tambaya abin da bai shi ya kamata ka tambaya ba. Abin da ya kamata ka tambaya ba shi kake tambaya ba. Saboda kana ɗan bid'a sai ka yi tambayar ta'annuti wadda yake zaka koma cikin wannan tambayar. Babu wani abin tsoro wanda ɗan bid'a ka zaton zai faɗa ciki sai shi yi gudu hace ya faɗa cikin iri ne ko kuma wanda ya yi shi tsanani.
Duk abin da ɗan bid'a ka tsoron ya faɗa ciki, to wurin gudun faɗawa ciki sai ya faɗa cikin wanda ya yi shi. Ila an gane. Ɗan bid'a abin da yaka tsoro ya faɗa ciki, to abin da zai faɗa yaka faɗawa ciki ya yi wannan da ya gudu da gare shi. An yi gudun zago gara an faɗa zago. Kamar wanda ya gudu daga zahin rana ya faɗa wuta ne. Kaga abin da ya faɗa ya fi wanda ya gudu gare shi. To abin da ɗan bid'a ya yi gudu gare shi na ya kwatanta Allah, wanda shi ya zaton kwatanta Allah ne, to zai zo ya faɗa cikin abin da ya yi tsanani na kore ta'atilin Allah daga sifohin shi. Ya faɗa cikin ta'atil ko tahrif wanda yake wannan ya fi tsanani daga abin da ya gudu gare shi. Saboda haka ita aqida wadda ta zo da Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan nan ake barin ta. Yana wajaba akan musulmi gudanar da ayoyi na sifohi kamar yadda sun ka zo. Duk aya wadda ta zo tana magana akan sifa Allah, to haka na aka barin ta yadda ta zo. Imam Shafi'i Allah ya mishi rahama yake cewa raditu billahi, amantu billahi, wa bima jaa anillahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa ma jaa min an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi imani da Allah, na yi imani da duk abin da ya zo daga Allah, kuma ba su ga wanda Allah ka nuhi da shi. Na yi imani da manzon Allah, na yi imani da abin da ya zo daga manzon Allah, kuma bisa ga yadda shi manzon Allah yake nuhi da shi. Kaga babu tahrif kenan. Ba tare da tamsili ba, ba tare da tashbihi ba, ba tare da ta'tili ba, ba tare da ainihin ta'wili ba. Wanda yake kamar wannan da yake shine aqida ta salaf. Salaf tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Yanzu an kai wurin da har kunya suka su bayyana da aqidarsu. A da kai ka isa Sakkwato ka zo ka ce Allah na sama. Rikici akwai inda muka yi magana Allah na sama da duwatsu an ka tashi. Jifa cikin garin Sakkwato da duwatsu. Yanzu ko masallacin Bello sai a zo a yi wa'azi a ce Allah na sama. Ba shine lokacin ɗibgaggen jahilin can bara ƙumin 'yan Shi'a yadda ya jayo mana goma-goman malamai, wai a taho a zauna a yi muƙabala da mu cikin manyan laihukan mu mun ce Allah yana sama. Wai cikin malamai sun ka zauna su yi muƙabala da mu, har da rasul jarima. In ba ku san rasul jarima ba, ku zo ba ku cewa an rasul jarima. Har da shi an ka zauna wai a yi muƙabala da mu Allah bai sama. To ga aqida ta Allah na sama, ko kun ki ko kun so, ita ce aqida. Duk wani rubabbe in ya mutu diya ne ba su bisa ga aqida shi, bisa ga aqida Allah na sama suke. Aqida tsahita rubabbu wanda sun mutu shikenan, ɗiyan su ba su yin ta, jikokin su ba su yin ta. To yanzu ne na zai tashi ya yarda da cewa wai Allah bai sama. Kurma ya yarda Allah na sama, yaro ya yarda da Allah na sama, dabbobi sun yarda da Allah na sama, manzanni annabawa duk sun yarda Allah na sama, mala'ikun Allah uwa uba Allah na sama. Duk mutumin kirki mai albarka ya yarda da Allah na sama. In kaga wanda ya ce Allah bai sama, cikin babban albarka suke, cikin ‘yan baya ne. Magabata sun tahi Allah na sama, ‘yan baya waɗanda ba su da albarka sun dawo wai Allah baya sama. To ko yanzu ku shirya, in akwai sauran ‘yan tsiraru waɗanda har yanzu suna akan aƙida Allah bai sama, har yanzu ku shirya ku zo a zauna a yi karatu. A zo a zauna a yi muƙabala, Allah bai sama, kun ce Allah bai sama, mun ce Allah na sama, to a zo a yi karatu. Ba wannan ɗaya ba, duk abin da mun ka haɗi ga Allah muna shirye mu kare. Allah na da hannu, Allah na da huska, Allah na da ƙafa, Allah na da ido, Allah ya daidaito akan al'arshi. Duk waɗannan da ma ire-irensu muna nan akan su jabau insha Allahu, amma duk mai magana akan su to ya shirya lokaci mu zo mu zauna a yi magana akan su.
A zo a yi karatu mana. Kan ce a yi karatu ba ku yadda, sai dai a yi ta gunguni, a yi ta rikici. Oh, wallahi mun gama. Wasu rikitattu, dabirtattu, an yi faɗan Shi'a, an yi kashe-kashe, sai sun kada wallahi yadda mun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Takwali ƙarya kaka, 'yan Allah na sama sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin malamanka, sun fi ƙarfin uwayenka ma. Don in ka ce ‘yan Allah na sama za ka faɗa da su, sai ka fara da faɗa da manzon Allah tukuna. Shi a jagoran ‘yan Allah na sama manzon Allah. Wa aka da Allah na sama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko za ka yaƙi sai ka fara da kwamanda. Don haka kwamandan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ‘yan Allah na sama. Su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Huraira, su Abdullahi bin Mas'ud, kai duk sahabbai kaf ‘yan rundunar Allah na sama na. In ka ce za ka yaƙi duk hitowa za su yi. Ka shirya yaƙi da su kenan duka. Kada cikin waɗanda yuharibuna Allah wa rasula, masu haɗa da Allah da manzon shi. Sai mu ce kuma ɗaure ɗamara ka gani, za ka yi nasara? Wallahi ba za ka yi nasara ba. In dai don ka yi faɗa da aƙida Allah na sama baka nasara. Kamar yadda ‘yan Shehu Allah, ‘yan Shehu Allah ba su yi nasara ba, haka nan ‘yan aƙida Allah bai sama ba su nasara. Kun san ‘yan Shehu Allah waɗanda annan suna faɗa ‘yan an ce Shehu ba Allah ba ne, ba a kiran shi, ba a neman ceto gare shi, ba a neman taimako gare, sai su zo suna ta faɗa suna ta rikici. Ba a bauta ma Shehu, ba a kai garawa ga Shehu. Ah, ai abin da Allah ya shi, shi ba wani abu Allah ya shi ba, ɓacin Shehu ya kai. Tumi Allah ya shi, sai ce wallahi Allah ya shi ɓacin Shehu ɗaya Allah yi ne. Shehu ya ka ɓaci. Ha? To in ma gaskiya ne, in ma gaskiya ne, ba cewa ba a kiran Shehu ba shine ɓaci, to mun jiya. In shi a ɓaci, to wanda ya ɓaci Shehu ya kahirta? Wanda ya ɓaci Shehu ya kahirta? A nassin Ƙur'ani ko hadisi wanda ya ɓaci Shehu ya kafirta? To wacce ba a kiran Shehu, ba a kiran kowa ba Allah ba, annabi ya ce kai ko ka ɓaci annabi. Wanda ya ɓaci annabi babu ko kokanto, babu saɓani ga kahircin shi. Duk malamai sun yi tawaki ko ɓaci annabi ya kahirta kuma kashewa kai. To in dai cewa ba a kiran Shehu shi azzagin Shehu, to ku ko kun zagi wanda ya ce ba a kiran kowa sai Allah shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wahi in kahirci nawa a kahiri, da mu da kowa ne akabiri? Ko akabirai in har kafircin ne. Amma mu ba za mu kahirta ku ba kai tsaye, sai mu ci abin da kuke bisa gare shi kuskure. In ko kun tabbatar da cewa kuskure ne ku dawo. Wanda duk ya kira wani wanda ba Allah ba, kuma an kai mai bayani aka gudda mai shubuhin da a tare da shi ya doge, aka tabbatar da babu wata shubha tare da shi, sai a ce kahiri na, sai a ce ya kafirta. Don haka kiran wani Allah kafirci ne. Yarda da Allah da sifohi ne wajibi ne. Ka yarda da Allah da yadda Allah sifanta kai ne. Yana cikin imani da Allah ka yi imani da sunan da Allah ya makai ne, da sifar da Allah ya makai ne, da sunan da Allah ya annabi ya ambaci Allah da shi, da sunan da Allah ya ambaci kai ne da shi. Yana cikin imani da Allah. Yana cikin ilhadi rashin yarda da haka nan. Yana cikin ilhadi. Saboda haka ku bar Allah da sifohi ne. Ko kai an ka ambace ka da sunan da ba naka ba, an bata ma rai ko ba bata ba, to za ka yi ma Allah sunan da ba nashi ba? Ko kai an ka gwada sifar da aka gare ka aka ce ba ka da ita, za ka ga ranka bai daɗi ba, to ya za ka gwada ma Allah sifar shi? Ba hajji kaka dawo, kaka zuwa ka dawo ba, in an dawo wai Alhaji Abba ce ma ba sai ka yi ta tukuburi, saboda ba ce ma Alhaji ba. Wanda kamata ya ma ka aji magana Alhaji da can, ka yi hajji ka gama, Alhaji wanda ke aikin hajji shine Alhaji, to ka yi ka gama. Kuma duk da haka wannan sufa in ma ba a ambace ka da ita ba ranka ɓaci da to in jahili na Muhammadu, na kwana lafiya lau Muhammadu. To mun dai zo ko a so ko ga aso. Wai sun dai zo haji. Don haka ko ba a ce mai haji ba dai shi dai Alhaji ne. To ko haji 10 ka yi ha, duk kana nan Muhammadun ka, ko haji 10 ka yi. Ka ce na zo haji so ɗaya, an ce Alhaji, na zo biyu, an ce Alhaji, na zo uku, an ce Alhaji, kai annabi janai. Eh? Gaskiya ne. Eh? Ya tabbata, kila ƙarya ce. Eh? Kusa yau an muna da an karama. Fulani aka ce wai Bahillace ta haji ya dawo. Ce Alhaji fa Alhaji wacce sannan. Ya koma Alhaji Alhaji ya ce sannan. Ya koma na uku Alhaji Alhaji. Da ya dawo sai ce to na ta yi haji na farko, ta yi na biyu, duk na uku duk dai Alhaji. Yanzu kan annabi jadai. Yanzu ya kai matsayin annabi ba Alhaji za a ce mai ba. Kaga kai kana bakin ciki da haɗe ka da sifar da kai ba sifar ka kaka so a haɗe ka daɗa ko kana da sifar ko ba ka da. To amma Allah abba ka bari da sifa tai. Kai kai haji ba a ce ma Alhaji ba kai faɗa. Ko kana malam ba a ce ma malam ba ka ji zahi, ko ba a ce ma shekh ba. Amma kuma ka ji zahin ambata Allah da sifa tai. Ka ji zahin a ce Allah na da hannu. Ka yi baƙin ciki a ce Allah ya daidaita akan al'arshi. Ka yi baƙin cikin Allah na da huska. Kai kana baƙin ciki a kore maka sifa ka da gare ka, amma kuma sai ka kore ma Allah sifa ta dan ɗai kana da baitacce. Saboda haka ku bar Allah da sifohin shi. Gakku yi ma Allah sifohi sai waɗanda ya sifanta kai ne da su, gakku yi ma Allah suna sai sunan da ya ambaci kai ne da shi, ko annabi ya ambace shi da shi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله تعالى مستو على عرشه كما وصف نفسه بشهادة النصوص من الكتاب والسنة. جاء استواؤه تعالى على العرش في النصوص القرآنية والسنة النبوية، ولم يجي استواؤه على غير العرش ولا في موضع واحد، وذلك يصحح قول أهل السنة والجماعة في أن الله تعالى استوى على العرش حقيقة. وقد حرفه الجهمية وألحدت وقالوا استولى على العرش، وزعموا أن هذه النصوص لا تدل إلا على الاستيلاء كذبا وزورا وبهتانا، فزادوا لاما اقتداء بآبائهم اليهود الذين زادوا نونا لما قيل لهم وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم. دخلوا يزحفون على أستاههم وهم يقولون حنطة في شعيرة. ويقال لهؤلاء المبتدعة الاستيلاء مشترك بين المخلوق والخالق، ثم أيضا الاستواء لا يكون إلا لمن كان مغلوبا ثم غلب، وهذا لا يجوز في حق الله سبحانه وتعالى، فإنه ليس مغلوبا على عرشه حتى يقهر من غلبه ويستولى عليه، وإنما يقال هذا في حق المخلوق المغلوب على الشيء ثم غلب عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، قولوا لهؤلاء المبتدعة: أتثبتون استيلاء من استيلاء المخلوق؟ فإن قالوا نعم، قيل لهم شبهتم، وهذا لا يقولونه، لا يقولون ذلك، وهم لا يقولون ذلك. وإن قالوا لا كاستيلاء المخلوقين، قيل لهم لم لا تقولون استواء لا كاستواء المخلوق، وتلجؤون إلى ما أتى به الكتاب والسنة وتسلموا من التشبيه؟ إخوة الإسلام، خذوا هذا معكم في جميع الصفات كالإرادة واليد والوجه والقدم والعين والنزول وغيرها، فإنه ما من محظور يظنه المبتدئ إلا ويقع في مثله أو شرا منه، ولو قصد التنزيه. إنه يجب على المسلمين إمرار آيات الصفات كما جاءت من غير تمثيل ولا تشبيه ولا تعطيل ولا تأويل، كما هو عقيدة السلف من الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من المهتدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.